أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Luqman. Suratul Luqman ita ce sura ta 31, tana ɗauke da ayoyi 34. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 15. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi ne bisa kan aya ta 16 ko ta 17 ko? Ya bunayya aqimis sala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تسعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرها إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ta'ala ya ce, Luqman yana yi ma ɗanshi wasiya, ya ce mashi: ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah, wa'mur bil ma'ruf, kuma ka yi umarni da aiki mai kyau, wanha anil munkari, kuma ka yi hani game da mummuna, wasbir alama asabaka, kuma ka yi haƙuri akan abin da ya same ka, inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana daga cikin al'amura masu girma. Wala tusair khaddaka linnasi, kuma kar ka dora karkace kumcinka ga mutane, wala tamshi fil ardi maraha, kuma kada ka dora tahiya bisa ban ƙasa kana takama, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin, lalle Allah baya son dukkanin mai takama, fakhurin, mai yawan albahari. Ya bunayya aqimis sala, ya ce ya kai ɗana ka tsaida sallah. Luqman, Allah yana ba mu labarin wasiyar da yayi ma ɗan shi, wadda wasiyya take cike da darussa kuma take nuna lalle Allah ya ba shi azanci da hikima. Kamar yadda ya gabata, dama hikima ita ce ilimi mai amfani da aiki na gari. To Allah ta'ala ya ba Luqman wato hikimomi da kuma sanin sirrukan shari'a. Don haka yake ma ɗan shi wasiya: ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsayar da sallah, ana ka kiyaye sallah akan yanda Allah ta'ala ya tsara ta. Wa'mur bil ma'rufi, sannan ka yi umarni da aiki mai kyau. Kaga sai ya fara ce mashi ya tsaye da sallah. Wannan kenan shi ake ma umarni da kan shi yayi. Idan yayi haka ya kiyaye sallah, to sai ya kiyaye abubuwa na alkhairi, abubuwa na ɗabi'u na kirki da abubuwa na falala. Idan ya tsare waɗannan, to lokacin sai ya ma wani umarni shi ma ya tsare. Kamar yadda malamai suke cewa, wato wanda yake aikata abu gadan-gadan shine yake da cancantar ya ce a aikata. Idan ba haka ba, to ya yi rashin dubara, ya ma wasu mutane umarni da alkhairi ya manta da kanshi. Allah ta'ala ya zargi Yahudawa akan haka: ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Shin za ku umartan mutane da alkhairi ko kuma ku mance da kawunan ku, alhali kuna karanta littafi? Shin ba ku da hankali ne? Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dhat ta'lim تصف الدواء لذي السقام وذي الدنا كيما يصح به وأنت سقيم. ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم. وهناك يقبل ما تقول ويهتدى بالقول منك وينفع التعليم. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. Wannan yake cewa ya kai mutumin nan wanda yake karantar da wani shi, halla li nafsika kana zat ta'lim, me yasa wannan karantarwa bata kasance ga kanka ba? Ya kai wanda ke karantar da wani, me yasa baka fara da kanka ba? Kana sifanta magani, kana sifanta wato waraka ga wanda yake da ciwo, Dan ya yi amfani da shi ya warke, amma kuma kai kamance da kanka. Kakka hana wata ɗabi'a daga baya ka zo ka aikata, ma'ana aibi ne, tawaya ne, ya zama mutum ya ce a yi kaza shi ba shi yasa Luqman ya fara da shi cewa shi ya yi ƙoƙari ya gyaru, ya zamo mai tsare sallah. Ya bunayya aqimis sala. Idan ya haka nan ya gyaru da kanshi, to sai ya yi ma wasu umarni. Wa'mur bil ma'rufi, kuma ka yi umarni da aiki mai kyau, wanha anil munkari, kuma ka yi hani game da mummunan aiki. Kaga al-ma'rufi suna ne na dukkanin wani aiki na alheri, dukkanin wani abu na ƙwarai wanda hankali ya gamsu da cewa abin kirki ne, shari'ar musulunci ta tabbatar da ingancin shi. To ka ɗora umarni da ayyuka masu kyau, ka yi hani game da almunkar. Almunkar shine duk abin da shari'ar musulunci ta haramta, hankali lahiyayye ke kyamar shi, to shine munkari. Wasbir alama asabaka, kuma ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Kaga ya maɗan shi wasiya da tsare sallah, sannan ya mai wasiya da yayi karatu, domin ce mai da yayi umarni da aiki mai kyau ya hani game da mummuna, wannan ba abu ba ne mai yiwuwa sai ga wanda ya san aiki mai kyan kuma ya san mummuna. To shi kuma wannan dole sai da ilimi. Kenan don haka malamai suka ce cikin wasiyar Luqman ya mai wasiya game da ya ba ilimi muhimmanci, ya san alheri domin ya ɗora mutane umarni da shi, ya san sharri domin ya hana mutane aikata abin da yake sharri. Kuma sannan ya yi duk abin da yake lizumta haka. Daga cikin abubuwan da suke lizumta hakan shine sai mutum ya zamo mai haƙuri game da cutarwa. Kenan cikin wasiyar Luqman akwai nuni game da cewa duk mutumin da ya ce zai yi umarni da alheri ya yi hani game da sharri, to sai an cutar da shi. Kamar yadda Waraka ibn Naufal ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah sallallahu harkon wahayi, ana fara yi mai wahayi, aka je da manzon Allah wajen Waraka, manzon Allah ya ce wanga da gani wato irin sirrin da aka ɗora saukarwa Annabi Musa ne, wannan annabi ne, alamomi ne na annabta. Ya ce kai cona a ce inda ma ni saurayi ne da na taimake ka, kai cona inda ina da rai lokacin da mutanenka za su hudda ka daga garinku. Manzon Allah ya mamaki ya ce yanzu nan ni sai an hudda ni daga garinmu? Ya manzon Allah sai Waraka ya ce mashi ai babu wani mutum wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk wanda yake nuna shi zuwa ga alheri to maƙiyin shi yake zama. Zai yi ƙoƙari, zai yi yunƙuri, zai tashi tsaye haikan wajen ya ga ya kwaɗe shi, wajen ya ga ya kawar da shi. Wanda kuma yake ɗora shi akan tafarkin banza zama yake masoyin shi. Wannan halin ɗan adam ne yawanci. Shi yasa annabawa suka sha wahala, da annabawan Allah duk wanda suka zo to fariƙan wani ɓangare a kashe, wani ɓangare a ƙaryata su. To shi yasa Luqman ya ce ma ɗan shi wato kayi umarni da aiki mai kyau, kuma kayi hani game da mummuna, kuma kayi haƙuri kan abin da zai same ka bisa wannan tafarki. Wasbir ala ma asabaka, kayi haƙuri akan abin da zai same ka na cutarwa. To shi haƙuri akan abin da zai same ka na cutarwa bisa hanya ta umarni da alheri da hani game da sharri ba dole ba ne, ba dole ba ne ko ina mutum sai ya zama ya haƙuri. Shi yasa malamai suka ce akwai inda in an kawo inda mutum ya gano kai cutar da ke da kwai a nan da matsalar da ke da kwai game da wannan umarnin bai iya ɗaukan ta, to kai ya yi umarni ya ƙyale. Don haka yin umarni da aiki mai kyau da kuma hani game da mummuna tare da juriya da haƙuri akan cuta wadda za ta same ka idan an kawo inda mutum yake iya. Akwai lokacin da in mutum ya yi umarni da alheri ko ya hani game da sharri, to yana tunanin ya rasa shi, yana tunanin ya rasa wasu gaɓoɓin shi, yana tunanin matsaloli masu girma wanda yana kallon ba iya ɗauka. Wataƙila idan ya shiga cikin wannan matsalolin radda za ya bar musuluncin gaba ɗaya. To bai dace ba gare shi ya umarni da alheri ana. Haka suke ganin wato wasbir alama asabaka, wannan a iya inda mutum yake iyawa, na kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi cewa duk wanda ya ga mummuna abu daga cikin ku to ya canza shi da hannun shi idan yana iyawa. In ka ba ya iya canzawa da hannu to sai ya canza da harshen shi. In ka ba iya canza da harshe to sai ya canza da zuciya. Shi kuma zuciya ba canzawa ake ba. Ana canza abu da zuciya, a ana nihin ya kyamanci abin kawai ya ji haushi, bai ji daɗi ba, ana saɓon Allah kuma bai iya hanawa. Ai manzo Allah ya ce wanga shine mahi raunin imani. Kenan babu imani ƙasa ga haka. In ya zama ka ga abin da bai dace ba, baka iya hanawa ba da hannunka, Baka iya hanawa ba da harshenka, sannan a cikin zuciyanka ma baka ji rashin jin daɗi ba akan faruwar abun, yana nuna kenan kai baka da ma imani. Kamar da wani hadisi ya nuna cewa babu imani ko ƙwayar zarra ga mutumin da bai yi ko guda ba cikin wannan. Kaga kenan wannan hadisin ma ya nuna ashe akwai inda zaka ga ana aikata ba daidai ba, kuma ka ja bakinka ka yi shiru, shine daidai gari ka kai, sai dai ka ƙi abin da zuciyanka. Saboda haka ya ce mai wasbir alama asabaka, kuma ka yi haƙuri akan abin da wato yake samun ka a bisa wannan tafarki. Inna zalika, lalle wannan, to zalika wannan wasu ce damirin yana komawa akan wato wannan wasiyya da Luqman ya maɗan shi ta kiyaye sallah da kuma haƙuri akan abin da zai same shi. Wasu kuma sun ce zalika wannan damirin yana koma akan dukkanin wasiyar da Luqman yayi. Inna zalika, lalle wannan wasiyya da Luqman yayi wa ɗan shi, min azmil umur, ana cikin al'amurra masu girma wanda suke buƙatar a ba su muhimmanci, a yi azama a kansu. Azmil umur su ne lamuran da suke buƙatar a masu azama, ana ɗauki niyya mai ƙarfi a kansu. Domin inna zalika min azmil umur. Wala tusair khaddaka linnas, sai ya ce kuma kar ka ɗora karkace hancinka ga mutane. Khaddaka shine wato abin nan kumcinka. Karka ɗora karkace ma mutane kumcinka, ma'ana kana karkace kumcinka saboda girman kai da takabburanci, kana kauda kanka game da mutane, kana ɗaga hancinka sama. Shine ya hana shi wannan mummunan ɗabi'a ta girman kai. Kar ka zamo mutum mai girman kai, ka zamo mutum mai tawalu'u, mai sauƙin mu'amala, ka zamo mutum mai sauƙin hali game da al'umma, ba mutum ba mai jiji da kai wanda ke kauda mutane kai, yana ɗaga masu hanci, yana nuna su ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, shine maɗaukaki, shine mai girma, mai daraja. To shine Luqman ya ce ma ɗan shi wala tusair khaddaka linnas, kar ka ɗora karkace kumcinka ga mutane. Tusair an karanta wala tusair khaddaka, an karanta wala tusair khaddaka, wasu riwayoyi kenan wala tusair khaddaka linnas, kar ka ɗora karkace ma mutane kumcinka saboda girman kai da jiji da kai da nuna musu isa. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kada ka ɗora tahiya bisa ban ƙasa, wato kana takama kana yanga, shine maraha kenan. Allah ta'ala yake ba mu labarin wasiyoyi masu amfani wanda Luqman ya yi wa ɗanshi domin mu ma mu amfana da abin da ke cikin su. An hana girman kai da ɗaukar kai ga bayan Allah da kuma karkace masu wato kai da juya masu baya saboda rena su da wulakantar da su. Sannan an hana tahiya ta yanga da takama da nuna isa a bisa ban ƙasa. Wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha. Kalma a tusair, alaman larabci sun ce asalinta daga sa'aru ne. As-sa'aru shi kuma wani ciwo ne wanda yake samun raƙumma. Idan ya samu raƙumi sai raƙumi ya ɗora juye wuyan shi, yana karkace wuyan shi haka. To wannan ciwon shine ake ce ma wato as-sa'ar. To wala tusair khaddaka lin-nasi kenan an isti'aran shi ne kan cewa kar ka zamo kai ma mutum wajen girman kai da nuna ma mutane ba kowa ba ne su, har ka kai kana lauye kanka, kana jirkice, wato kana juya ma mutane. To wannan magabata sun fassara wannan da fassarori daban-daban, wanda gaba ɗayan fassarorin dai suna nuna a taƙaice kar ka zamo mutum mai jiji da kai, mai wulakantar da bayan Allah. Sannan kuma kar ka ɗora tahiya bisa ban ƙasa, tahiya irin ta masu takama, masu nuna isa. Suratul Isra'i ta ambata kwatankwacin haka, wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Allah ta'ala ce kar kai tahi bisa ban ƙasa kana takama, lalle kai baka iya huda ƙasa. Saboda girman kai da nuna isa ka ce in ka taka ƙasa ɓurum sai ta huje, innaka lan takhriqal arda, ba za ka iya huda ƙasa ba, walan tablughal jibala tula, kuma ba za ka iya kai duci tsayi ba, duk yanda kake da ɗaukan kai kana nuna kai wani ne, ba ka iya kaiwa tsawon duci. Allah ta'ala ya karantar da bayan shi bayan Allah tsakaitawa a wajen tahiya bisa ban ƙasa. Ba a yarda ba mutum ya ɗora tahiya wato sannu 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 kamar dai shine jikan agwagi. Sannan kuma ba a yarda ba mutum ya ɗora tahiya wato da gaugawa didim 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 irin tahiya ta waɗanda suke da ƙaramcin lissafi. A'a, Allah ya nuna cewa tahiya ta bayin mai rahama, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. To kaga wato wannan ayat ta karantar da musulmi hatta salon tahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana tahiya ba tahiya yake ba irin ta jankafa.
A wannan tahiya ce ta wanda yake nuna kai wani irin kaskantacce ne koma bayan mutum, kamar wato amma kuma ba a son tahiya kuma ta gauga budin budin ma a tsaka tsakiya. Khairul umuru awsatuha, mahi alherin al'amurra su ne na tsaka tsakiya. Don haka kakka ɗora tahiya sannu sannu da madda, sannan kuma kar ka zarce ka wuce iyaka. Wala tamshi fil ardi maraha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah baya son dukkanin mai takama mai alfahari. Duk mutumin da yake da takama yana jiji da kai, Allah baya ƙaunar shi. Haka ma wanda yake alfahari ga bayan Allah, yana nuna musu isa, yana nuna su ba kowa ba ne, Allah ta'ala baya ƙaunar wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, bainama rajulun yamshi fi hullatin murajjilun jummatahu tu'jibuhu nafsuhu idza khasafa Allahu bihi al-ard fa huwa yatajaljalu ila yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da wani mutum yake tahiya ya shace gashin shi, yana burge kanshi da kanshi, sannan yana takama cikin tahiyar shi, kawai sai Allah ya shahe ƙasa da shi, ƙasa ta gabce ya shige. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu yana nan yana ta nutso cikin ƙasa har zuwa ranar alkiyama, saboda Allah baya ƙaunar mai jiji da kai. Wannan mutumin yana ji da kanshi, yana takama cikin tahiyar shi, haka Allah ya rubuta ƙasa da shi. To don haka a hadisai na manzon Allah sallallahu masu yawa sun nuna cewa Allah baya ƙaunar mutumin da yake da girman kai, mutumin da yake da jiji da kai, mutumin da yake da alfahari, mutumin da yake wulakantar da bayan Allah, yana nuna masu cewa ba kowa ba ne su. A wata rana manzon Allah sallallahu da yi wa sahabban shi bayani bisa kan girman kai, sai wani sahabi yake cewa ya manzon Allah, aika mutum yana so a ce tufahin shi mai kyau ne, takalman shi mai kyau ne, mutum zai so a ce kayan shi suna da kyau. Sai manzon Allah ya nuna cewa ba wannan ba shi ba ne girman kai, dan ka sanya kaya masu kyau ko ka sanya takalmi mai kyau ba shi ba ne girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ma nuna mai ai Allah yana ma son haka. Allah yana son musulmi wanda yake sanya tufahi mai kyau, yake sanya kaya masu kyau. Sai manzon Allah ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Lalle Allah kyaukyawa ne kuma yana son kyawu. Don haka ba daidai ba ne ba musulmi ya tsaya koma baya, ko da kwamfulan ka ɗaya ɗora wanke shi, Allah yana son kyawu. Menene ake ce ma girman kai? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara girman kai. Yace shi girman kai shine tunkuɗe gaskiya da kuma wulakantar da mutane. Tunkuɗe gaskiya, ka gano ƙiri-ƙiri ka fahimta, ba wai baka fahimta ba, ka gano gaskiya ce, amma sai ka ƙi amsa ka ce kawai kawai ka lauya kai ka tafi. To girman kai kenan. Sannan kuma da kuma rena mutane, ka nuna kawai mutane wulakantattu ne, kowa ba komi ba ne, kai kaɗai ne komi. To wannan shine girman kai. Haka manzon Allah ya fassara girman kai, yafi kowa sanin shi, saboda haka ya fassara shi da cewa girman kai shine ture gaskiya da wulakantar da mutane, ko kuma saboda wane ne ya faɗi gaskiya kai ba za ka karɓe ta ba. To wannan yana cikin girman kai. Wanda bai da girman kai, gaskiya ko ga maƙiyin shi ta fito, ko ga bakin maƙiyin shi ta fito, in dai ta tabbata gaskiya to zai karɓe ta da hannu biyu biyu. Don haka yana cikin hana girman kai da manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah ya nuna a hadisai masu yawa cewa kar musulmi ya sanya tufahin shi suna jan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izratul muslimi ila nisfi sa, tufahin musulmi iya rabin kwabri ne. Sai manzon Allah ya ce amma babu laihi idan mutum ya saki tufahin shi abin da yake tsakanin shi da tsakanin idon sau. Sai ya ce wa ma kana asfala min alka'abain, duk abin da ya kasance ƙasa ga idan sawu fa finnar, to wannan yana cikin wuta. Domin saboda yana nuna jiji da kai da girman kai. Asalin hadisan da suka zo suna gayin cewa bai halatta ba musulmi ya ja tufahin shi ƙasa, wannan hadisan sun zo suna son su share wata ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'un jahiliya. A lokacin jahiliya sarakuna masu girman kai, masu jiji da kai, sai mutum ya yi ɗinki, in ya ɗinka kaya sai ya samu wani metar kaza wanda yake jan ƙasa ciki. Yanzu da ya tashi ya ɗage kanshi sama, ga kayan shi suna jan ƙasa, nan na nuna shi ƙarshen mai girman kai ne mai nuna isa. To shi kuma manzon Allah yana son ya koyawa wato al'umma tawadu da wato kaskantar da kai ga bayan Allah. Sai manzon Allah sallallahu ya hana jan tufahi a ƙasa. Don haka musulmi in ya sa wando ko ya sa riga ko ya sa rawani, idan ya ja ƙasa to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan girman kai kamar yadda ya faɗa ma wani daga cikin sahabban shi, yace kar ka saki ka ja tuhahin ka ƙasa, fa innaha min al-makhila, lalle yin haka yana daga cikin girman kai. Sannan kar ka ce ai an hana ka saki tuhahin ka inda manufar girman kai. A'a, manzo Allah ya ce yin haka nan kin girman kai. Dan haka da ka ja ka yi girman kai. Saboda haka wato hadisan da suka nuna cewa manzo Allah ya haramta wa namiji musulmi ya ja tuhahin shi ƙasa suna da yawa. Amma zaka ga wani mutum yana takamar shi Ahlus sunna ne, mai bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wandan shi can ƙarƙashin daga daga kamar dan tantabara. Kwai da yawa wanda kake ganin su su Ahlus sunna ne, amma ji suke yanzu ba dole ba, wai saboda wasu jahilai da wasu 'yan bid'a da wasu 'yan gargajiya da wasu lalatattun rubabbun 'yan jami'a wanda suka yi jami'a ba su yi da gane karatun ba, suka zo suna kwatanta masu yau ai ainihin an yi saɓani cikin abin ƙarya ce. Wannan saɓani akan zancen manzo Allah sallallahu. Manzo Allah ya hana namiji ya ja tuhahin shi ƙasa. Duk sharhin da wani mutum zai maka wallahi batar da kai ne zai. Ya hana, kuma hadisi ba guda ba ne ko biyu. Imamu An-Nawawi a cikin Riyadus Salihin babi yayi sukutum, yace babi na haramcin jan tuhahi a ƙasa saboda girman kai, yace da kuma cewa makaruhi ne mutum ya ja tuhahin shi ba dan girman kai ba. Ma'ana shi Imamu An-Nawawi babban cewa da yayi, in ka ja tuhahin ka don girman kai to haramun kai, in kuma ka ja tuhahin ka ba don girman kai ba to makaruhi ka aikata. To wannan ne alheri shi. Don haka Imam Nawawi kuma ya kawo hadisai masu yawa daga cikin hadisan da suka zo suna nuna haka. Manzo Allah ya taba ce ma Abdullahi ibn Umar, ya kai Abdullah, in dai daga gaske kai bawan Allah ne to ka daga tuhahinka su daina jan ƙasa. In dai bawan Allah ne. Amma waɗanda Abdullahi Ibn Umar yake ga karantar da su cikin almajirin sai suka ce ya Abdullahi dan Umar zuwa ina? Sai ya ce zuwa iya rabin kwabri. Haka manzon Allah ne ya ce tuhahin musulmi iya rabin kwabri. An zaka samu wasu yanzu su suna matsayin wai malamai ma ne, amma zuwa suke suna yaƙi da abin, suna ma abin izgili, suna ma abin dariya, wai kamar dai ƙyarƙyare ne aka yi ba rubuce yake ba a cikin littafin musulunci. Kamar wasu ne suka yi zaune suka yi reunion suka ce ya kamata mu ɗora ɗage kayanmu. Don haka su sun zama kawai wasu mutane na daban, su wanda suke kyamar yin haka ƙarshe da ƙazahi da sharri da ƙarya da ƙage duka za su zo su ɗora. To don haka yana cikin girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa jan tuwahi yana cikin girman kai. Kuma wani ya zo ya ce a ai ba wando aka ce ba, zamanin manzon Allah babu ma wando. Wannan duk iskanci ne irin na shaidanun almajirai da shaidanun masu karatu. Kasan cikin masu karatu akwai shaidanu. Wallahi akwai shaidanu wanda in ka bi su za su kai ka katanga ne gam su bugu. To duk wannan cewa ai ba wando ba, ai zamanin manzon Allah babu ma wando, don haka ba wando ba ake nihi, shi mun ka gaya mana inda aka taba sa, duk wannan zancen banza ne. In ka kawo wannan karatun duka musuluncin ne kake son ka roshi. Domin zamanin manzon Allah sallallahu akwai mota ne. Yaya aka yanzu malamai suke cewa karatun shiga mota sai su karanto ma irin addu'ar da manzon Allah ya dore in zai hawan jaki da raƙumi da alhadarai da sauransu. Sai su ce irin shi, sai su karatun shiga mota kenan. Karatun da manzon Allah da zai hawa, ai da kamata yanzu in za a shiga mota kowa ya shiga, wani in ihu za ka shiga, in yan dai turwa za ka cewa kawai a barka ka faɗi abin da ka ga dama sai ka shiga, sai a ce babu karatun shiga mota. Amma duk duniya kowane malami ya yarda in za ka shiga mota ka karanta karatun da manzon Allah yake karantawa in za a yi hawan dabba ko ba a samu wani bai koma gehe ya ce a ai zamanin shi ba mota, zamanin shi ba mota, mu ba mu karanta ko ba moto. Ka yarda ka yi nan, amma sai nan wurin saboda dai zuciyanka ta riga ta mutu wajen kiyayya da sunnar Manzon Allah sallallahu, sai ka ce a ai su zamanin su babu ma wando, izari ne ake zance da sauransu. Kuma duk malaman nan da suka yi sharhin hadisan da suka bata kai da ka hisa ilimi, duka abin da suka faɗi a baya ba daidai ba ne. Kai ne yanzu ka gano cewa ba wando ake nihi ba, izari ake nihi. Na haka yana cikin duhun kai da kuma ɓatan kai da rashin sanin alƙibla addini, mutum ya tsaya wai bayan malamai shekaru ɗaruruwa sun gama yin sharhin hadisai sun yi bayanin shi, wai yanzu wani ya zo ɗan tajami'i, wani ya ce a wai shi dakatar ne, don haka ya san ƙa'idoji na larabci, don haka shi zai ma sharhi ya ce wanga hadisi wato ainihin ba a zahirin shi yake ba, akwai kaza akwai kaza. Allah ɓata lokacin ka ne kake. Ka bi in kana bi, in ba ka bi ka bar masu bi su bi. Amma na daga cikin kuskure Ya zama kai ba kai ba, kuma ka dawo kana yaƙi da abin da manzon Allah ne ya karantar da al'umman shi. Wannan ba ƙaramin batan basira ba ne. Don haka Allah ta'ala ba ya ƙaunar duk mutumin da yake takama, mutumin da yake da alfahari, Allah ba ya son shi. Allah ka raba mu da takama da alfahari. Na'am.
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waqsid fi mashika, kuma ka tsakaita a cikin tafiyarka, waghdud min sautika, kuma ka yi ƙasa ƙasa da muryanka. Inna ankaral aswat, lalle mahi munin muryoyi, la sautul hamir, hakikan shine muryar jaki. Waqsid fi mashika, kuma ka takaita a cikin tahiyanka. Alqasdu shine wato at-tawassut, tsakaitawa, kai tsaka tsakiya wajen tahiyanka kenan, wanda babu gaugawa sannan kuma babu dakuna. Waqsid fi mashika waghdud min sautika, sannan kuma kai ƙasa ƙasa da muryanka. Kaga wannan ayoyin na Alkur'ani da suka karantar da musulmai yanda za su tahiya, wannan yana nuna maka inda ƙololuwar addinin musulunci ya kai. Ya koya ma komi, duk abin da kake buƙata an karantar da kai. Sai sabanu ba Yahudi ya ce ma Salman, kun ji daɗin ku, annabin ku ya koya muku dukkan komi. Sai Salman ya ce, e tabbas annabin mu ya koya mu dukkan komi, hatta yanda za mu yi bayan gari. Wanda yake cewa cikin sahabbai ya ce manzon Allah sallam bai bar duniya ba sai da ya koya mamu wato duk abin da muke buƙata, babu wani tsuntsu da yake tashi a sama sai da ya ba mu ilimi akan shi. Babu wani ƙaramin abu ko babba wanda ba a karantar ba. Don haka da ka ga wani abu wanda ba a kawo shi ba cikin addini, to ba addinin ba ne shi yasa ba a kawo shi. Ma matuƙar addini ne an kawo shi, an yi bayanin shi. Ka dibi irin yadda kake karatun littattafan musulunci, sai wani karatu mutum ya tarra sai ya ji karatu ne wanda ana jin nauyin yin shi ma. Amma saboda musulunci addini ne na karantarwa, ba a barin mutum cikin duhu ko mithqala zarra, an karantar da shi daki-daki game da bayan gari, daki-daki game da shiga makewaya, daki-daki game da ɗahara da tsarki, daki-daki game da abin da ya shahi haila, ya shahi biki, ya shahi wato hatta saduwa da iyali, ya shahi duka abubuwa waɗanda a al'adance ana jin nauyin faɗin su, amma manzo Allah sallallahu sai da ya isar da misiyon da Allah ya turo shi da ita. Dukka ya isar ya gai, kawai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Don haka wannan salon na tahiya da aka koya, waqsid fi mashika waghdud min sautik, to wannan ya shahi tahiya akan abun hawa ko kuma tahiya ƙasa. Ko bisa kan abun hawa kake, ya kamata ka tsakaita wajen tahiya. Ba daidai ba ne kana bisa abun hawa ka ɗora tahiya sannu sannu. Kana matsayin musulmi wanda ayar Qur'ani ta ce waqsid fi mashika, kawai sai ka ɗora tahiya sannu sannu kamar tsutsa. Yanzu ƙarshen ka can bayan ka sai ka haɗa gosulo, dubban mutane sun taho suna da uzurruka, kai uban madda da dakuna, yanzu duk ka tsaida su. Kuskure ne kai, ba daidai ba ne. Sannan kuma ba daidai ba ne ka kwala da gudu kamar ba cikin mutane kake ba, kamar dai gili-gili mara hankali, kawai sai ka kwala da gudu, in ka zo ka banka da wani ka kare mai kafa ko kuma ka haye shi, sai ka ce Allah ya kawo. Abinda za ka fara da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kawo kaddara. To kaga wannan akwai wato duhun kanka cikin lamarin, kana liƙa ma Allah. Don haka tahiya ko bisa abin hawa, abin da yake nuna ko bisa abin hawa ne, dan manzon Allah ya dora hawan abin hawa na zamanin shi, yana tahiya tare da sahabban shi akan dabbobi, hana su tahiya yake irin ta gaugawa ta wuce iyaka. Akwai hadisin aikin hajji lokacin da aka dawo daga Arafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane na tahiya na gauga, sai ya ce ya ku mutane, ku natsu, ku natsu cikin tahiya. Ba biyayya ba ne yin gaugawa da abin hawa, baya cikin biyayya ga Allah yin gaugawa. To ka gani kamata ya ce musulmi duka suna kiyaye wannan. In an taso daga masallacin juma'a gansu cikin natsuwa, akwai girmama juna, akwai alharma, wani ya gitto sai su bar shi har ya wuce. Duka in wannan yana kasancewa duka karantarwa ce ta Qur'ani. Cikin abubuwan hawa babu tahiya ta faga wanda da ka gani zaka nuna wannan mutane, wani zai ga ya yi kowa gudu, shine gaba, bai sa a wuce shi, kuma in ka tambaye shi ina za, wallahi gida ne za ta haya ya zaune. Ba abin da ke gaban shi, kawai ya kwada da gudu so yake ya ga babu wanda ya shiga gaban shi. Amma yanzu ƙarshen gudun in ya ƙare a yi mi, ya je cikin wata runwa ya zaune, shi ne ƙarshen inda ba. Don Allah yanzu na wuri ina lissahi yake?
Ka cuci mutane, ka kuntata mu wasu, ka hana wani wucewa, ka wuce kai da kanka, wanda ya cancanta ya wuce ka ƙi barin shi ya wuce, duk ka kuntata ka cutar, ƙarshe ka gamo guje-gujen ka zo cikin wata rumfa ka miƙe ƙafa kana kyamce-kyamce. Zama fa'idan haka kenan. Baka da wani larura ko wani uzuri, har ma saboda wato rashin kyautatawan ma a zamantakewa, sai ka ga wani mutum ya zo da mota ya ɗauko marar lahiya, ya sa dubil kiliyantan yana ta oda, kai da ka ga mutum haka ka san ba banza ba, a ɗan ɗaga ƙafa a bashi damar ya wuce. A ga wani wai wanda ya hima ban takaici mai takama da shi ke da gaskiya. Wannan ya ban takaici, ya kama yake wai shi ke da gaskiya. Da Allah ina gaskiya ka wani kafa shi ta kare saboda kai, wani ya ji ciwo, wani ya yi kaza saboda kai, kuma sai ka ɗora tunƙafa kai ke da gaskiya. Wace irin gaskiya ce wannan? A inda kai ke da gaskiya kamata a ce an kwashe lahiya da kai, amma kawai dan dai kai ke da gaskiya shikenan sai ka haya wani. Yanzu shi wani in ya bige mutum wallahi hankalin shi ko tashi baya, kamar ya bige dabba. Me yasa? Wai saboda takardu gare shi. Abin takaici, wai musulmi ne zai banka, wai baya cikin ran shi cewa wanga rai ne, wanga dan adam ne. Kai yanzu ko jinin wani ya zuba, ko ɗigo ɗaya na jinin wani ya zuba saboda kai in musulmin kirki ne kai ba ka da hankali ba. Amma zai ga wai takama takardu ma yake, wai a ni ina da takardu cikakku kuma shine bai da gaskiya, na haka yan kwasta za a zo ai shi bakin abin da ke aran shi kenan wurin. Ba kaga wannan ba rayuwar musulmi ba ce. Ya kamata mu aje makafarai kayansu, me yi abin da ya dace da mu. Mu musulmi ne, addinin mu ya karantar da mu tsari da ɗabi'u wanda tsarin da ya karantar da mu wallahi ya hi duk wani tsarin wani mai jan kunnuwa. Dole mai jan kunnuwa da zaka zo ka ga tsarin shi, wallahi tallahi tsarin addinin mu ya hi nashi. Amma mun aje nama mun zo muna kuri da nasu kuma mun kasa yin irin nasu. Ya za a yi irin nasu wanda har yanzu dattiza wanda ya girma kowa garin nan sai ya zo ya tar da jawuta kaga ya fesa da gudu ya ki tsayawa. Ya ba irin nasu ba muka ce zami ya aka yi maka kasa yi. Wanda ya yi kowa shekaru kai ba ma wannan ba, cikin masu teni waɗanda aikin su ne kula da circulation ko sai ka tarra wani ya zo ya sha wannan mutunci. To kaga ya kamata wato cikin tahiya ko da abubuwan hawa ko kuma tahiya ƙafa ya zama tahiyar mu irin wadda musulunci ya karantar mu. Inda ya zama haka da shi kenan wannan akasidan da ake yawan samu da hatsarurruka da an samu sauƙin su, saboda wani kawai zahin kai ne ke kawowa. Wai ya ɓalo da gudu shi abin da yake ganin shi ke da gaskiya, kuma ya tuno ya cire asirinsa shekara 5 har yanzu bai banke kowa ba. Don haka kenan in ma aka dame ba matsala. Kai kamance in ka je shi duka yana nan ɓaɓatun na shi ke da gaskiya, to da aka yi hatsarin ya haito. Inda ƙafa ka ta murji ta tattake, duk gaskiyar ka ina amfaninta. Yana wannan gaskiyar da kake ganin takardu cikakku gare ka kai ke da gaskiya, to sai ka je ka kutsa sai ƙafa ka ta murji. Wannan takardun su za su ma maganin murshewa ƙafa ba su yi maka, ko da za a biyan kafa ba lalle ba ne ba a biya ka, ba ma a biya. In asiransu suna biyan mutane ne, ba su biyan mutane. An dai cilasta mama mu cira, an cilasta a cira, amma in ka cira in lokacin da ya kamata su baka haƙƙin kai zo suna baka, wallahi ba su baka. To abin da zai baka mamaki, hukuma ta san da ba su baka kuma. Wallahi sun sani, sun san ba su baka haƙƙinka, amma kuma an cilasta dole. Irin dokokin zalunci ne na duniya, irin dokokin zalunci ne na duniya. Don wato doka assurance, saboda tsananin yadda nake jin takaicinta, sai da na je na bincika sai na gano ba doka ba ce ba ta ƙasa guda, a'a doka ce ta ƙasashe duka na duniya. Hasali ma hukuma ba ta da damar ashe ta yi kamfanin assurance, ita ba ta da wannan damar, sai dai sauran mutane 'yan kasuwa su kaɗai suke da damar su yi asiri. Ta hukuma damar ta kawai shine ta yi asiransu ga motocinta, motocin wanda su kuma asiransu ba kamfani ba ne na hukuma ke da kwai a ƙarƙashin wato wannan ministar na finance ne yake. To ala kulli hali dai asiransa akwai zalunci ƙwarai. Inda a ce doka ce wadda ƙasa tana iya tata takanta, to gaskiya da mun ba da shawara ga hukuma ta Nijar cewa ta yi tsarin ta daban na asiransu. Amma asiransu irin wadda take a duniya wannan zalunci ne, yaudara ne, cuta ne, wato ba daidai ba ne. Kuma ana cilasta lalle sai ka yi. A doka ma, a dokance aka kama mutum bai da assurance, To daga kwana 10 ne zuwa wata 3 kasu. Shine doka. In aka kama ka baka da assurance. Na tambayi kwamandan na circulation na nan garin Maradi, domin takanas na je na same shi, muka yi hira bisa kan wannan matsalolin na circulation da kame-kame da sauransu. Na tambaye shi game da wannan, ya ce, na ce menene dalilin da yasa police in ya tsaida ka babban abin da yake fara nema gare ka assurance da permis? Sai ya ce to assurance da permis, ya ce shi permis ban da matsala da shi, na gano shi, dan duk mai hankali aka mai bayanin mahimmancin permis yana ganewa. Wannan mun gane kuma mun ƙarara mun sani. Ya ce amma abin da ba mu gane ba shine assurance kenan. Assurance menene dalilin da yasa assurance ya zama alaƙaƙai? Abin da ya kamata a ce kawai a bar mutum wanda ya ga dama ya cira, wanda bai ga dama ba ya bari. Sai ya ce to abin da ya sa muka ga police suna matsawa kan assurance, ya ce wallahi doka ce rubuce cewa duk wanda aka kama ya hau moto ko mota baya da assurance, to wato karamci kaso da kwana 10 ne zuwa wata 3. Ya ce shi ne abin da ke dokance. Ya ce shi yasa ake matsawa akan wannan. Ya ce kenan kaga shi ma permis haka nan ne. Ya ce abin da za a iya kai tsaye da an kama mutum babu shi bisa moto, to kamata ne a ce an je an kai shi an rihe. Ya ce kaga dole a ɗora matsawa a kan shi. Na ce lalle wannan dokai, na san dokai ba kai ka rubuta ta ba, balle in baka shawara in ce a canza ta. Kayan matar da kai kan rubuta. Ya ce eh, haka nan ne. Na ce to akwai shawarwari da ke gari da yawa bisa kan assurance. To ƙarshe dai cikin hirar da muka yi na fahimci ita assurance kin nan ma wato doka ce ta wato ta kafiran duniya manya, su ne suka ƙirƙiro ta. To tun da tasu ce kaga babu ma magana, kai tsaye zalunci ne ba kwankwanto. Dan duk abin da kaga wannan sun ɗaure mai gindi, to insha Allah akwai matsala cikin shi. Abin da suka sa akwai alheri ba su ɗaure mai gindi. To assurance wato doka ce ta duniya, ta gwamnati, tunda ni har sai da nan na ɗora neman cewa a huɗu ba na yi kan assurance, na ce ya kamata gwamnati ta yi nata, ya ne za a ɗora sanya mu muna zuba kuɗi shagunan wasu, kuma ana cilasta mu, kuma sannan su in lokacin su biya mu yayi ba su biya. In zamana an yi wani hatsari wanda ya kamata kamfanin assurance ya biya ka baya biyan, kawai sai a ce a cika takardu a aza dossier. In ka cika takardu, aka cike takardu aka aza dossier, jikka 100 ce kake buƙata gare su, kai kuma watakila ka yi shekaru kana zuba masu kuɗi, jikka 100 ce kake buƙata yanzu su biya ka. Wannan jikka 100n sai a ce to yanzu ba a biyan ka sai an yi réunion. Tsarin su, su kamfanin assurance suna da réunion za su, in ma daga nan Maraɗi ne to réunion kin ba ma Maraɗi za a yi shi ba. Sai ya macanya mai ne ake yi shi. Don haka in aka zo lokacin réunion yayi suka zauna suka yi réunion, to ya kuke gani an yi wani accident le 4 ga watan Oktobar a Maraɗi, wane ne da ma yana cikin jikka 100 ne za a biyan shi, ya kuke gani? Sai wani ya tashi murza gashin baki ya ce ni ina ganin a bashi jikka 30. A yi discussion, a tattauna, a tattauna, ƙarshe a tsaida magana cewa 40 za a bashi. To in aka tsaida magana cewa 40 za a bashi, yanzu shi kenan sai a tuntuɓo shi. To an yi zama, kamfanin assurance ya yi zama ya ga cewa jikka 40 ya kamata ya baka, in kana da ja to ka kai mu ƙara kotu. In kana da ja ka je wajen jan su jaye ka. Ka kai su ƙara, ka yi ƙara. Sun san in ka kai su ƙara kai za ka yin ƙara ba su ba, saboda abokakin nasu ne, jujikin masu shari'a suna masu kyaututtuka akai-akai, da lauyoyin duka nasu ne. In ka je tun daga commissariat, kamar manyan polisai su ma, kamar duk wani dai wanda yake da alaka da hatsari na accident, to kamfanin assurance yana mashi da masa hannu. Kaga manyan likitoci suna masa kyaututtuka akai-akai. Duk wani wanda in dai aka yi accident yana da tacewa, to a kamfanin assurance yana dan mashi da masa hannu lokaci zuwa lokaci. Ya za a kai miskini talaka ka je kai nasara? Haka abin da suka to shi yasa wannan zalunci ne. Sannan kuma a bisa ma'auni na musulunci ita fa assurance ba za mu daina gayi ba. A bisa ma'auni na musulunci, ba na demokarasi ba ko na rayuwa, a bisa ma'auni na musulunci assurance haramun ne cirata. Wallahi haramun ne cirata, saboda caca ce.
Ba kyau, akwai matsaloli tattare da ita. Amma ka ga ta wannan cikin aljihu na. Eh, dan ka wani ya je kicira ya ce ni na hana shi. Abinda malamai suka yi fatawa a kai bayan malamai sun yi bincike, dan malaman musulunci sun wallafa littattafai, sun wallafa littattafai ma na musamman akan asiran sikin nan da kake gani. Wallahi haka wanda suka yi littattafai musamman saboda kasan da malamai sun yi bincike akan ta so da jimawa. To amma natijar da malamai suka samu, cira asiransa haramun ne. Idan kuma hukuma ta cilasta sai ka cira, to ka cira ka yi Allah isa don ka zauna lahiya. Domin addinin musulunci bai maka umarni ba ka tsaya kana ɗauki ba daɗi tare da kai da hukuma ko kana rikici da hukuma. Za ka cira akan an cilasta ka, ka bari ga Allah. Duk wanda yake da sa hannu wajen sai an cilasta an cire ta, ka bar shi ga Allah, shine daidai wannan. Don haka na yi nisa wajen labarai, na hoto daga tafsiri. Allah ta'ala ya ce wa qasidi fi mashika, ka tsakaita a cikin tahiyarka, ya zamo babu gudu babu ja da baya. Waghdud min sautika, kuma ka yi ƙasa-ƙasa da muryanka. To wannan ma wani ladabi ne daga cikin ladubba na zamantakewa wanda Luqman ya koya ma ɗan shi, kuma musulunci ya kwaɗaitar a kan shi. Shine kiyaye ɗaga murya lokacin rikici ko gardama ko kan wani abu marasa digi. Wanda za ka tarda yanzu wani musulmi a fada ko majalisi, in ka tarda shi ya ta wai tun daga ɗaga murya jijiyoyin shi sun hoto na wuya, bayan jijiyoyin wuyan shi sun hoto, idan shi sun yi ja, yana ta gardama akan wallahi tallahi wani lahi wani iya balo. Ƙarshe sai ga abun har ya kai ga miƙewa tsaye kamar dai wata ibada. Ka ga ya dagargaje mutum iya mutum, kamin ya yi magana wannan sai ka diba an ce ma ka nemo sarkin masu hankali sai ka jawo shi. Amma in ka gan shi ya tashi ya dagargaje, yana ihu, yana sabbatu, yana buga tabul, yana tsallo, yana ɗaga wani har ya kai ya yi tsaye, bayan ya yi tsaye ta jijjiga jikin shi, wai dagar rama ce haka. To irin wannan duka baya da kyau, ɗaga murya bisa kan wasu abubuwa na banza da wuhi. Shine ya ce wa gadud min sautik, ka ɗora yin ƙasa-ƙasa da muryanka. Inda ɗaga murya a wajen gardama ko a wajen wasu abubuwa na banza, inda matsayin abin ƙwarai yake, to da jaki ya fi kowa wannan kwalalai, saboda ya fi kowa daga murya ko. Me yasa aka ce inna ankaral aswati la sautul hamir? Lalle mahi munin muryoyi shine muryar jaki. Dan a nuna ma kenan ya fi kowa daga muryar shi, amma kuma ya fi kowa kaskanci. Jaki kaga ana sifanta shi da, wato ana siffanta shi da dolanci da wawanci, ana siffanta jaki da rashin kai, ana siffanta jaki, amma kuma ya fi kowa ƙaraji. Hasali ma musulunci ya karantar da cewa in ka ji kukan jaki to ka nemi tsaron Allah daga shaidan, domin ya ga shaidan ko. Haka manzo Allah ya karantar da ka ji ƙarajin jaki. Shi jaki wato harkon kukan shi da ƙarshen kukan shi duka ba kyau. To shi sa aka misalta shi da muni. Har ma wani cikin magabata yake cewa duk dabbobin da Allah ya halitta in ka ji suna kuka akwai tasbihi cikin kukansu, amma ban da jaki. Yace inna ankaral aswati la sautul hamid. Yace shi jaki babu tasbihi cikin kukan shi. Da haka kawai shi dan ne ya gani, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗi. Kenan kaga nan ciki akwai nuna wato yana cikin karamcin ɗabi'a mai kyau mutumin da yake da ɗaga murya wajen gardandamu da wajen rigingimu, yake da ɗaga murya a wajen maganganu, wato inda babu buƙatar wannan ɗaga murya. Ya nuna kenan yana cikin mutane waɗanda suke da tawaya ta cikar ɗabi'u da ladubba. Na'am.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Alam tarau, Allah ta'ala ya ce shin ba ku gani ba annallaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard, Lalle Allah ya hore maku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, wa asbagha alaikum ni'amahu, kuma ya cika maku ni'imomin shi zahiratan wa batina, na bayyana da na ɓoye. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda suke jayayya akan Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da wata shari'a ba, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi ba mai haskakawa. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, kuma idan aka ce masu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, a za mu gode abin da muka sami iyayenmu akai. Awalau kana shaytanu yad'uhum ila adabis sa'ir, shin ko da shaydan ne yake kiran su zuwa ga azabar wuta? Allah ta'ala ya ce, alam taro, shin ba ku gani ba, ba ku gani ba da basiran ku da idan ku da hankulan ku, annallaha sakhkhara lakum, lalle Allah ya hore maku, ma fis samawati, abin da ke cikin sammai, ranar da ke cikin sama Allah ya hore ta gare ku, taurarin da suke cikin sama Allah ya hore su a gare ku, wata da yake sama Allah ya hore shi domin ku, gizagizai da ke sama Allah ya hore su domin ku, ruwan sama, sanyi, galas da sauransu, wa ma fil ard, da abin da yake cikin ƙasa na itace, na duwatsu, na ita kanta ƙasa horarra ce. Allah ya ja'ala lakum al-ardha zalulan, wanda ya sanya muku ƙasa ta zama horarra, da duk wani abin da yake bisanta na itacenta da 'ya'yan itacen da ke kanta, duk wani abin amfani na dabbobi, na teku, na ƙoramu. Wa ma fil ard wa asbagha alaikum ni'amahu, kuma Allah ya cika maku ni'imomin shi, wato ni'amahu, ni'imomin shi kenan, ya cika maku su zahiratan wa batina, ni'imomi wanda suke na bayyane kamar ni'imar musulunci, ni'imomi na bayyane kamar ni'imar halitta, ni'imomi na bayyane kamar ni'ima ta lahiya da sauransu, ni'ima ta dukiya, wa batina, da ni'imomi wanda suke boyayyu kamar ni'imomi na wato imani da ya sanya a cikin zukatanku da yaƙini da ke cikin zukatanku da sauransu. Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillah, tare da duk waɗannan ni'imomin da Allah ya yi ma bayan Allah don rayuwarsu ta yi kyau ta yi daɗi, to akwai daga cikin mutane wanda yake jayayya akan Allah, yana jayayya akan tauhidin Allah. In an ce a kaɗaita Allah da bauta, shi yana da ja, yana da tambayoyi sun hidari. Bi ghairi ilimin, ba tare da wani ilimi ba, wala hudan, ba tare da shiriya ba, ba wani ilimi ba ne ko wata hujja ta sa yake jayayya, kawai taurin kan tsiya ne, ba wani shiriya ba ne gare shi wanda yake bi, wala kitabin munir, ba wani littafi ba ne ke gare shi wanda yake haskaka masa hanya ya sanya shi yake jayayya. Kawai jayayya ce irin ta wato wahayin shedan, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Sai Allah ta'ala ya faɗi cewa wannan mai jayayyar, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce masu ku bi abin da Allah ya sabkar, ku bi wato hukunci na abin da Allah ya sabkar na tsarin Allah, qalu, sai su ce, bal, a'a, ba za mu bi abin da Allah ya sabkar ba, nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu bi dai abin da muka sami iyayenmu akan shi. Kasan wani mutum akwai riko da gargajiya da binta, ba ji ba ya gani, in dai gargajiya ce da barta shi wani ma'abar aya Qur'ani. To wato a nan nake so ɗan tsokaci akan abin da lauyoyin Nijar suka yi kwanan nan na ɗaure ma wato wannan dokai ta auren jinsi gindi. Har ma wai wani ya hoto cikinsu yana bayani, ai cikin dokokin Nijar babu wata doka wadda ta hana auren jinsi. Cikin dokokin Nijar babu wata doka wadda ta hana mace ta auri mace ko namiji ya auri namiji. Yanzu tsakani da Allah, wannan mutumin bai cuci Nijar ba gaba ɗaya, bai ci amanar Nijar ba. Haka fa a cikin kafofin sadarwa, radiyoyi na Turawa na da duniya duka ya fito yana wannan bayanin, wai a cikin dokokin Nijar gaba ɗaya babu wata doka wadda ta haramta auren jinsi. To Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alheri, da shi da na tare da shi, yanda suka ma rusa gaba ɗaya ƙungiya ta lauyoyin gaba ɗaya. Wannan ya yi daidai, kuma muna goyon ba 100%. Kuma ko gobe wato wani ya ƙara wato yin shishigi game da tsari wanda ya daidai da 'yan Nijar, ai ko babu doka ko guda, in mutum ɗane shi kuma yana mutunta 'yan Nijar, ba zai fito ba a duniya ya ɗora wannan ɓaɓatun. A kama wani abun kuri da alfahari a dokan Nijar, cikin dokokin Nijar gaba ɗaya babu wata doka wadda ta haramta auren jinsi. A zo a kara ma mikoro na maƙiyanmu, a kara maka mikoro na masu neman abin kaito da abin asha wanda kullum jiran suke su ga mun haɗa cikin matsala. Wai kai ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Nijar. Kuma in aka ce kishin Nijar sai ka nuna ma kamar ka kowa kishin Nijar kin.
Amma kai ne kake wannan sabbatun, kana faɗi, kana tallatawa a duniya. Ai ko babu inda ɗa ne, inda ka haihu cikakken ɗa ne cikakken. Kuma abin mamaki, mutum ya ɗora takama da musulunci, eh, mu ma musulmai ne, mu ma musulmai ne. Ai aka duba lauyoyin Nijar, kusan kashi 99 cikin 100 dukkan su musulmi ne. Kenan dukkan mu ma musulmi ne. Kai ka inda ka san haka ya ma kamata kenan tun ƙararwar kake. Don haka wannan abin takaici ne. Kuma irin waɗannan mutanen masu ɗanyen kai, masu ruɓaɓɓun kanu cikin Nijar suna da yawa. To alhamdulillah, Allah ya sa yanzu ba lokaci ba ne ba na cuwa-cuwa da wulu-wulu da takama da kai kaɗai kai boko, sauran mutanen da jahilai ne ko? Allah ya sa yanzu ba wannan zamanin ba ne. Shugabanni ne wanda sun san abin da suke, kuma suna yin iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kyautata. Allah ya taimake su, ya ba su sa'a wajen kyautatawa. Da haka ko gobe muna goyon baya duk wani mugun mutum wanda zai zo ya ɓata tsari na 'yan Nijar, ko ya ɓata tarbiyya, ko ya kawo abin asha da abin Allah wadai, a karya shi, amma hukuncin da ya ga dama. In suka ce gaba ɗaya sun aje aiki, gwamnati kake damu. Akwai matasa sun karanci durwaƙin nan sosai. Yau shari'a ce, mu ma nan da shari'a muka karanta. Ba dan dai ana ganin da larabci muka yi ba, wallahi da ita muka karanta. A kallon ake mu namu karatun na larabci ne ko mu da durwan nan muka karanta. Ko kame in bar Nijar da zan je Sudan, durwa na rubuta zan yi. Haka durwa na yi. Don haka gwamnati, idan waɗannan mutanen sun nuna cewa wai za su ajewa, don Allah duk wanda ya aje saboda ya ji haushi an ce ba a auren jinsi a Nijar, ya aje aikin shi, ka a nemo shi, ka a lallaɓe shi, a bar shi kawai ya aje a sa wani. Wallahi akwai matasa sun karanci shari'an nan fiye da wannan tsohin. Akwai matasa sun karanci abin, suna nan da diplom ɗinsu. Don haka gwamnatin Nijar kar ta tsaya wani ɗaya ba ta wahala. Irin wannan mutanen masu kanu irin na Turawa, waɗanda duk abin da za a yi so suke sai an yi daidai da abin da Turawa suke, mun wuce wannan. Nijar kawai ta yi tsari wanda yake gyara ta. Inda ma akwai hankali da tunani da sanin ya kamata, yanzu wani ya fito ya ce mamu wai ai babu doka wadda ta ce an haramta auren jinsi. To naji lokacin da wani shugaba ya fito yana cewa duk wanda ya ƙara aure cikin ministocin shi sai ya kore shi, wace doka ta ce ya haka? Me yasa ba ku fito ba lokacin kuka ce ai babu wata doka a Nijar da ta hana ƙara aure? Akwai wata doka ne wadda ta ce ai haka? Ai babu ita. Amma kuma kuka yi shiru, kuka yi lahuka ƙyale, saboda can iskanci ne ake, saboda can iskanci ne ake da shedanci, shi burge ku yake. Amma yanzu da yake abin ƙwarai ne za a yi, sai ku hoto babu doka wadda ta haramta auren jinsi. To ka gane akwai ta yanzu. Don haka duk lauyan da ya lauye kawai a ƙyale shi, a nemo wani. Duk wani mai shari'an da ya yi zalunci, gwamnati ta nuna mai hannu ta ce ya bari, ya nuna isa cewa kuma doka ba ta hawa kan shi, kawai gwamnati ta janye shi. Dama kullum addu'anmu, duk wani wanda zai zama masiha da kunkun bala'i a Nijar, Allah ya share shi. To Allah ya na ta share su da kaɗan kaɗan. Don haka muna ƙara addu'a ga gwamnatin ma akan ƙoƙarin da take yi, musamman ma wajen ba addini kariya. Wallahi wannan gwamnatin tana ƙoƙari. Duk yanda za ka ji wasu suna zage-zage, suna wani abu, bar su su yi. Wannan kukan aljihunsu ne suke, amma ba kukan abin ƙwarai ba. Duk wanda yake neman abin ƙwarai, ko yake neman ci gaba na al'umma, ko kuma musulunci ya dame shi a zuciyan shi, wallahi tallahi dole ya gode ma wannan gwamnati. Amma duk wanda shi babban abin da ke a ran shi shine kawai ya ji aljihun shi cike, ko ma wa ke mutuwa, ko ma wa ake niƙewa, aljihun shi ciki shine wannan, dole ka ji shi yana kuka yana kunne, saboda duk kafofin sadarwa na samun dukiya da an tattaushe su. Duk kafofin cuwa-cuwan gaba ɗaya da na babakiran da na handama duka a taushe suke. Don haka wanda ya saba da sai an yi cuta ya samu, to an ce ba a cuta. Don haka shi rishin cutai shine cuta a wajen shi. Shi rishin cuta shine cuta a wajen shi. Daga na amfani wannan gwamnati ma ba hagu ma gwamnatin siyasa ba, ba hagu ma gwamnatin horar hula ba, wannan abubuwa duka sun yi tsaye, komi bai tafiya da kyau. Haka za ka ji suna faɗi. To wannan ka ƙyale shi, hana shi za ka yi ya yi ɗimi. Ana ganin su ma gwamnatin sun ƙyale shi saboda sun san wato duk wanda aka ma allura dole ya ƙara ko. Haka nan ne. Kuma dama magani in ma banda ma duhun kai irin namu na 'yan Nijar.
Mutane su zo su shibka ɓanna, su shirya shiriri ta shekara 60, kai jira kake cikin shekara 2 duka a gyara komi ya zo normal. Azalimai, manyan azalimai ƙwararru su je su shibka zalunci na shekaru 60, kai jira kake wani soji ya zo cikin shekara 2 ya gyara ma ƙasa, shi nan komi ya tafi daidai, komi ya miƙe. Ya shi Allah ne ko annabi aka turo, ai akan zai yi wuya. Annabi ma Allah ya turo ya zo ya gyara maka komi 100%, amma abubuwan da suke gyara wallahi muhimman abubuwa ne ga mai basira. Wanda yake da toshashiyar basira shine yake ganin cewa ba muhimman abubuwa ba ne. Duk da mun san da cewa su talakawa kullum abin da suke so irin na kare ne, aka ce ana biki a gidanku ya ce magani a ƙasa. Saboda wasu abubuwa ba su sauran kawowa ga talaka, shi yasa yake rena aikinsu. Akwai abubuwa da yawa wanda suke masu muhimmanci kuma duk duniya ta yarda suna da muhimmanci. Yanzu waɗannan shugabannin namu duk duniya jinjina masa aiki. Wallahi har da makiya kafirai wanda suke kiyaye da Nijar sun yarda waɗannan aiki ne suke ma Nijar. Sai kai da ke cikin ƙasa kai ka ɗora ganin ba aiki ba ne, kai wani irin duhun kai ne gare ka. Har da makiyi wanda wallahi Nijar yana ƙiyayya da ita, haushi take bashi, bai ƙi ba a ce an kashe kowa, har da su sun yarda wallahi aiki mutanen nan suke ci gaban ƙasa. Amma kai yanzu za ka zo ka zauna ƙarƙashin wata runhuwa ko ƙarƙashin wata bukka kawai ka faɗi abin da ka ga dama. Allah ya saka musu da alheri, suna da haƙuri, don da yawa daga cikin shugabanni ba su haƙurin a ɗora ci masu mutunci. Ba kowane mutum ba ne Allah zai ba shi iko yana iya kamo kai shi shirga ma kashi kuma ka zo ka zage shi haƙuri yana ji kuma ya ƙyale ka. Ba kowa ba ne zai iya wannan juriya. Ba kowa ba ne Allah zai ba shi ikon da yana da damar ya hukunta ka, ka shiga kafofin sadarwa ka ɗauki hoton kanka ka azama kanka kamera ka zage shi sarranka, kuma ya ji ya gani amma ya share ya ƙyale ka, kuma ya ci gaba da yin aikin da kai ko baka ci amfanin shi ba, jikokinka sai sun ci amfanin shi. Ba kowa ba ne zai yi haka nan. Ina ganin ai ba nan ƙasar ba ne kaɗai aka yi juyin mulki, amma mu 'yan ƙasar mu sun yi kowa lalacewa ta su huto suna zage-zage kafofin sadarwa. Wace ƙasa kaga sun huto suna zagin shugabanninsu? To alhali kuma in ka bincika wasu ƙasashen abin da ake na talakawa su ji maci ya ɗara wanda ake namu. To dama ko can an taɓa gyaran ɓanna haka nan salim alim. Ciwo fa ne, mu har yanzu ciwo ne gare mu. Matsala ce za a mama magani. Ba ka da lahiya ka je likita ka ce ana sa a ma magani ba tare da an taɓa jikinka ba. In an ma allura ka ɗora zagin likita kana tsinanne ya soke ne ka je zahin da ke gare ta mugu shi ne kana zato shi likita ko ka zage shi don Allah mai ciwo nawa ake kaiwa likita. Wallahi akwai wanda sai ma ya bai likita. Duk wannan labari likitoci suna gaya ma akwai mai ciwon da ya kawo in likitan na mai magani bugun likita yake. Akwai likitan da ya sha mararruka ga wani mai ciwo amma ya bari. To kuma alheri ne yake mai ko sharri? Saboda shi mai ciwo yana ganin kuntata mai ne ake, shi kenan shi likita sai ya bari ya ce to shi duk da bai yarda ba kawai ya tashi ya tai da ciwon shi. Ba haka nan ba ne ba. Duk mai hankali ya sani, duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya sani cewa in za a yi ma mutane abin da zai amfane su sai an samu banzaye. Allah ya ji kan wani daga cikin shugabannin Nijar ya ce dama duk wanda ya ce zai yi zakara ai sai ya haɗu da banzaye. Duk wanda ya ce zai yi zakara sai ya haɗu da banzaye. Haka nan wai yanzu duk zaluncin da aka shifka aka shimfiɗa a ƙasar nan ta Nijar har ya kai yanzu ɗan Nijar saboda ɗan adam da gaugawa yake har ya kai ɗan Nijar ya ɗora cewa gwamma ma baya. To in baya ce Allah mai da ka baya, tun da dai gwamma baya, mu Allah ya ƙara mu gaba. Kai da kake ganin cewa gwamma baya, Allah mai da ka baya, shikenan. Don haka ba mu kyama kuma ba ma musan cewa cikin tsare-tsaren da ake tahiya na ƙasa akwai waɗanda suna jin jiki, wannan tabbas. Akwai talakawan da suna jin maci, wannan babu kwankwanto a kan shi. Amma abin da za ka kallo kullum in kai mutumin kirki ne ba mutumin banza ba, kullum ka kalli maslaha ta jama'a gaba ɗaya ba taka ta kai kaɗai ba. In kai ka shiga kunci, to wannan kunci yanzu in za mu zo kowa a kara mai mikro ya gai, ko mu da muke yawan magana akan shugabannin nan na kirki ne, ba mu da wani abin da muke jin takura ne da maci cikin shi. Ko miliyan nawa ake aiko mama a wata ko a sati? Ko Ko ‘yan baka tana hasali muke badawa. Yanzu na ce ma ana cire asiran su ɗin nan ko duk takardun nan wurin gaba ɗaya yin su muke yi. Kenan muke badawa ma ba ba mu ake ba ko. Amma kuma abun ƙwarai abun ƙwarai ne ko da shedan ne ya yi shi. Komin wato kuncin da ake ji da takurar da ake ji, in aka kalli wasu ababe saboda rashin adalci irin na mutanenmu. Lokacin da aka yi juyin mulkin nan, masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, su ce suka yi dalilin juyin mulki. To yanzu ta yi arha, dalilin mene ne? Can in juyin mulki ne yasa ta yi tsada, to yanzu da ta yi arha, shi kuma mene ne juyin mene ne yasa ta yi arha? Bayan cikin abubuwan da suke haddasa kunci da tsadar abubuwa, wasu lokuta ma wallahi talakawan ne yake zalunta kansu, ya junansu ne suke yin ƙulla-ƙulla da cuwa-cuwa da wasu sarƙa cikin abubuwa, sai abubuwa su yi tsada. Kuma ƙarshe ya dawo yana zagin hukuma, a ai wannan tsinanniyar gwamnati ina amfani kaza kaza, alhali wato su ne suke cutar kansu. Yau in ka ɗauka ko a cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu ba mu makan mu adalci. Dan a kasuwanci akwai abubuwa waɗanda an sani suna hawa suna sauka, su wannan sananne ne. Amma wallahi cikin tsarin kasuwanci shi kanshi yana buƙatar gwamnati sai ta yi seti nan wurin. Cikin tsarin kasuwanci akwai abubuwan da in suka hau shi kenan sun hau, ba su sauka. Dalilin da yasa suka hau, in dalilin ya gushe to su sabko wannan hau babu shi. Bari in baka misali guda cikin dubu. Yanzu burodi da ba dala 30 yake ba, bageta guda. Yanzu nawa yake? Dala 50 ko? Menene dalilin da yasa ya yi tsada? Sai a ce fulawa ce ta yi tsada, to yanzu ba ta yi arha ba. In ta sabko, inda adalci ne muke yi kuma rayuwarmu ta gaskiya ce muke tafiya, in aka ce kaza ya an ƙara kuɗin kaza saboda kaza ya ƙara kuɗi, to in ya rage ya kamata a rage ko? Amma wa ya rage kuɗin burodi? To har abada ba su rage shi. Fulawa ko dawowa ta ana sai da kilo dala 20, ba su rage wannan kuɗin da burodi, in gaya ma. Amma dirar da aka yi rashin sa'a ta ƙara gaba, to ƙara gaba za su yi daga 50 ɗin nan gaba za su ƙara. To haka fa rayuwar mu take. Yanzu shi wannan wane ne ya sanya? Gwamnati ta ce a haka nan. Su fa manyan 'yan kasuwan ne wanda abubuwan ke ga hannunsu, su ne suke wasa da wannan. Yau aka ce a fulawa ce ta yi tsada, shi yasa buro da aka ƙara mai dala 10 ko aka ƙara mai ƙadago, to radda Allah ya kawo juyin rayuwa kuma ta yi arha, sai a ji an sauke wannan ƙadagon ko? To ba a sauke shi. To akwai ire-iren shi abubuwa da yawa na rayuwa wanda su in kuɗi sun ƙaru ne 'yan kasuwa suke ƙarawa, amma in sun rage su yi ta ragewa, wallahi su ba su ragewa. Waɗannan farashin ya riga ya tabbata haka nan ne yake. To abubuwa da yawa na rayuwarmu wani bi mu ne da kanmu muke cutar junanmu, ba wani ba ne ya zo ya tsara mama, a kawai san samun tsiya da ke gare mu da kuma zalama wajen neman kuɗi babu kiyayewa shine yake kai mu ga wannan. Saboda haka dai wato waɗannan ɗan ta'aliƙin da na ce zan yi bisa kan lauyoyi ne, saboda mu 'yan Nijar, musulmin Nijar, muna Allah wadai da kuma tur da asha akan abin da lauyoyi suka aikata da sunan cewa doka ce. In doka ce, Nijar ƙasa ce yanzu mai ‘yancin kanta, kuma shugabannin Nijar sun ba musulunci mahimmanci. Lokacin da aka zo tattaunawa ta ƙasa, har sai da aka tattauna shari'ar musulunci za a yi ko ba ta musulunci ba. Da haka ko ba a yi shari'ar musulunci ba, ya kamata daga ran nan duk wani lauya mai hankali, duk wani juju mai hankali ya gano cewa musulunci yana da girma a cikin Nijar, ya ba shi girman shi. Amma in ban da lalace yanzu kai yanzu baka wulaƙanta mu ba a idan duniya, ka zo ka ce a Nijar wai ba mu da dokar da ta haramta auren jinsi. To tunda haka nan ne, ka je ka aure abokinka, kai mai magana. Tunda haka nan ne babu, gobe mu ga an ɗaura ma aure da kai da abokinka. Bari ɗiyarka wato a tura wata ɗiya daga nan mara ita je ta aure ta. Tunda haka nan ne. Kuma haka nan ne, in dai ka san aikin banza ne, ka san shiriri ta ce, ka san zancen banza ne, kai akwai shari'ar da sauraron ta ma kuskure. Wallahi akwai shari'ar da saboda tsananin yanda hankali ya tabbatar da abin banza ne. Kuma wannan ai a doka su wanda suka yi karatun shari'a sun san da wannan. Akwai shari'ar da in zo ma da ita, kai da ma ka tsaya kana shari'a kai kai ne kidahumi kawai. Yana nuna kai kinnan wani irin kidahumin banza ne. Da an zo an saurare a ga wai kaza ne da kaza ya faru, kuma shine wani ke zaune yana alƙalanci. Kai Allah wadan wani.
Ita nan kawai ya nuna kai wani irin jakki ne, domin tun tashin harko ita wannan shari'a ba ta da ma kimar da har za a tsayawa a saurare ta, balle har a tattauna a kanta. Yanzu kai a ce ma ƙato ya auri ƙato, ƙato ya auri ƙato, an je an yi ɗaura aure kawai ƙaton ya zama matar ƙaton, shi ke na haka ya tabbata. Kuma wai kai ka zo kana kwankwanto akan wai wai akwai ma doka ko babu ta kwana kamin kai wani irin hankali Allah ya baka? Cikin burwai wani biri ya taɓa yin haka? Cikin awaki wace akuya ta taɓa auren akuya? Wani bunsuru ya taɓa auren bunsuru? Wani kare ya taɓa auren kare? Wace kariya ta taɓa auren kariya? Cikin dabbobi ko tsuntsaye ko ƙwari ko halittun Allah kaf, wana wato balidin tsuntsun ne ya taɓa aikata haka? Babu, sai cikin mutane. Kuma sannan in mutane, idan wasu zakka cikin mutane koma bayan mutane sun yi can ƙasarsu sun ga daidai ne, su kan su hawan da suka kawo abin fa ba hawa raba a ƙasarsu suna nan suna faɗa da abin haikar. A wace ƙasa ce duniya wanda kake ganin 100% an yarda da auren jinsi daidai ne? Wace ƙasa ce? Babu. Kowace ƙasa na ce maka wallahi kowace ƙasa za ka faɗi sai ka samu wani kaso cikin 100 na mutanen suna nan suna faɗa da abin, suna ganin dabbanci ne, sakarci ne. Babu ƙasar da ta yarda da wannan. To kuma ita Faransar da take talla abin ba ita bace maka kora, yanzu mu kore ta, ashe aƙidunta suna nan cikin kan wasu cikinmu. Duk wanda yake son sai ya ƙaƙaba mu aƙidu irin na Turawa, in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi, idan ba mai shiriwa ba ne Allah ka karya shi, in matsayi gare shi Allah ka ƙwace, idan wani abu yake takama da shi Allah ta'ala ka nuna mashi kai ne malikal mulk. Allah mun sanya shi ga hannunka kamar hukuncin da ya dace da shi. Duk wanda zai zalunci ɗan Nijar dalilin karatun shi na boko, ya Allah ka kifar da shi, ka zatsar da shi. Ya Allah ka mama maganin shi, kakka ba shi sa'a. Duk inda ya dosa Allah ka haɗa shi da masifar da bai iya ɗauka. Don haka akwai mutane da yawa wanda idan aka ce masu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a mu za mu bi gadin gadin, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, kawai za mu bi abin da muka samu uwayenmu akan shi. Sai Allah ya ce yanzu uwayen nasu awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, shin ko da shaydan ne ke kiran uwayensu zuwa ga azabar wuta, bin su za su yi a shiga tare? Mu ma haka nan za mu faɗa ma wannan lauyoyin, mu ce ya kai lauya mai cewa babu dokar da ta haramta auren jinsi, shin ko da waɗanda suka ƙirƙiri dokokin suka sa suka ƙi sanya wadda ta haramta auren jinsi, shaiɗan ne yake kiransu zuwa ga wuta, kai ma haka za ka jagorance mu matsayinka na alƙalinmu mu bi su ido rihe? To Allah ya isa. Da haka ba za mu yahi mu duk wanda zai zalunce mu ba a cikin Nijar, musamman ma wanda zai wulaƙanta addinin mu ko ya wulaƙanta wato wata ɗabi'a ta mu mai kyau saboda ya faranta ma Turawa da rai. Duk wanda ya zo yana faɗa ko yana magana kan auren jinsi ba doka ba ne, ba kakka raba ɗaya biyu, wannan mutumin goyon bayan Turawa ne yake, wallahi goyon bayan su ne yake. Duk wanda zai cewa babu doka, ko da da gaske ne babu, in dai har bakinka zai furta ya ce babu dokai, to goyon bayan tsarin Turawa ne kake, kuma haushi kake ji Nijar ta kama hanya ta ci gaba, kuma sai ta ci gaba, sai dai kai ka mutu, sai dai ka mutu da bakin cikin ka. Domin akwai zagon ƙasa ga wannan tahiyar ta Nijar. Kana jin kunci da bakin ciki ne cewa Nijar ta hito daga kangi na bauta, yanzu tana son ta yi abu na kanta, komi tana son ta yi tsarkakakke tsabtacce. Don haka waɗannan shugabanni da suka iya buga sandan mulki suka yi tsaye akan haka, wallahi sun cancanci mutanen Nijar kaf su hito su nuna goyon bayan su 100% akan abin da suka yi. Domin ya ne za a yi a ƙyale shiru bayan shugabanni sun yi abin alheri wanda ya cancanta a ce duk musulmi ya ji daɗin haka kuma ya nuna goyon bayan shi? Yau wasu lauyoyi za su cewa ƙungiyar lauyoyi, dukkan lauyoyin Nijar su daina aiki, su aje aiki. Akwai wasu wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya sai Allah ya canza wasu mutane wanda ba ku ba, sannan ba su zama irin ku. Idan ku da ƴan nuku-nuku ne, su ba ƴan nuku-nuku ba ne. Idan ku da ƴan cin hanci da rashawa ne, su ba ƴan cin hanci da rashawa ba ne. Idan ku da mutanen kawai ne, taɓa kiɗi taɓa karatu, to su za su zama taɓa karatu ne sak. Idan ku da cikin shari'ar ku akwai zalunci, su za su zama shari'a za su yi. In dai kuka juya baya, tsarin Allah shine zai kawo wasu mutane. Duk abin alheri, duk abu na ƙwarai, wanda ya juya baya ce baya, wallahi sai Allah ya kawo wanda ya hika.
Wallahi wannan aya alqur'ani ce, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya canza wasu mutane waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba, za su zama sun yi ku komi, har karantar dokokin shari'a sun yi ku wayewa, sun yi ku ganewa, sun yi ku iya wato turancin, sun yi ku tsari, sun yi ku komi. Thumma la yakunu amsalakum. Muna fatan abin da makaranta na daidai Allah ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ya gafarta mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wataƙila ala ramma tambayoyin nan sai dai a gaba, saboda an riga an ja lokaci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.